Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Sakamako, wanda marubuciya Mira G ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda kiran mominta ya shigo wayarsa ya ɗaga tare da sallama. Daga can momi ta amsa masa suka ɗan yi taƙaitacciyar gaisawa. Tun safe nake kiran wayarka ba a ɗaga ba. Ina fata dai lafiya. Cewar momin Baby. Ya nisa ya kalli Malik sannan ya ce, kun yi waya da Sa'id ne? Eh, mun yi waya. Da na tambaye sa ko lafiya sai ya ce min babu wata matsala, amma ni hankalina ya ƙi ya kwanta. Kar ki damu, yanayin aiki ne, sai yanzun na samu kaina. Alhamdulillah. Har hankalina ya kwanta, bari in samu Hajiya in faɗa mata don tun ɗazun sai zancen Yazidinta bai kira ba take yi. Ga kuma Baby ita ma bata ɗaga waya ba. Ki kwantar mata da hankali, kin san Baby da shirme wani lokacin. Yanzun haka ta bar wayar a jakarta, ki kwanta kawai, ni ma barci zan yi yanzu. Ba ka sanar da ni ba, an yi kuwa? Oh, har na mance, an yi tun a daren jiya. Yanzun haka kina da suruki, za dai mu yi maganar gobe, sai da safe. Cike da farin ciki ta ce, alhamdulillah, komai ya zo ƙarshe insha Allah yanzu shi kenan. Yanzu shi kenan alƙawari ya cika. Ka damƙa Baby a hannun wanda ya dace da rayuwarta. Ina fatan wannan aure ya yi albarka mai tarin yawa. Amin amin Hajiyata, an gode da addu'a, Allah ya amsa. Amin ta ce sannan suka yi sallama suka ajiye wayoyin. Ya kalli Malik na minti ɗaya ya ce ba zai wuce firgicin da ya samu a tunaninsa na cewa ta mutu ba. Amma zuwa yaushe kake ganin zai iya farfaɗowa, likita? Cikin kowane lokaci zai iya farkowa, ba shi da wata matsala a lafiyarsa bayan firgicin da ya shiga. Ya tashi daga bakin gadon yana cewa Allah ya ba su lafiya, a kula da su sosai, ni zan wuce. Ya sara masa ya ce to yallaɓai, mu kwana lafiya, Allah ya sa. Kasancewar idanunta a kumbure suke saboda kukan da ta sha na abin da ya faru da Malik ɗinta, ya sa ta buga glass a idanunta. Bayan fitowarta daga mota, da ƙyar ma da ‘'yan uwanta suka kwantar mata da hankali, don kuwa tana samun labarin ta firgice musu tamkar mahaukaciya. Tana kururuwa, sai da ta nutsu ta yi nazari ne ma ta hango wani abu a cikin tunaninta, wanda ya sanya ta fitowa zuwa ganawa da mahaifinta da yake hannun hukuma. Tunda ta samu damar ganawa da shi take kallon sa ba tare da ta janye glass ɗin idanunta ba, balle su haɗa ƙwayar idanu da shi. Mom, ke ce kuwa? Ya za ki zo gurin daddynki kuma ki yi irin wannan tsayuwar kuma ki yi shiru? Hannu ta kai ta zare glass ɗin suka haɗa idanu, hankalin shi ya matuƙar tashi saboda kumburi da ya gani a idanunta da tsantsar fushi. Ya tashi tsaye cikin nuna damuwarsa ya ce, Mom, what's wrong? Kin ga idan kasancewata a nan ne to ki kwantar da hankalinki, dole zan fita. Indeed. Shi ya sa ma ka yi yunƙurin salwantar da rayuwar ɗanka na jini? Wai me ka ɗau rayuwa ne, Dad? Ta fara kuka tana bin sa da kallo ya ce, Mom, me kuma ya janyo wannan maganar, ta yaya Dad? Kar ka ce min ta yaya za ka kashe shi. Ka manta abin da ka aikata ne a farkon rayuwarsa? Ka saurare ni ka ji da kyau Dad, ina son ka. Zan so a yafe maka ka tuba saboda soyayyar da ka nuna min, kuma kai mahaifina. Amma kar ka sake wani abu ya samu Malik a dalilinka. Ba zan taɓa yafe maka ba saboda ina ƙaunarsa, kuma ɗan uwana ne. Na maka alƙawarin kana kashe Malik ni ma zan kashe kaina. Ka san da hakan, Daddy. Ba ta saurare shi ba ta juya fu ta fice daga gurin, yana kiranta amma ta ƙi juyowa. Kai, kai. Hafizu ya ce tare da naushin iska. Police ɗin da yake jiransa a waje saboda muƙami irin nasu ya shigo ya ce, Sir, lokacin komawa. Ya masa wani mugun kallo ya ce, gidan ubanka? A yi haƙuri yallaɓai. Police ya ce cikin kwantar da murya. Hafizu ya gaba, police ɗin ya bi shi a baya har cikin cell ya ƙulle shi ya juyo abinsa. Yayin da shi kuma ya haɗa kai da bango cikin damuwa. 3 days later.
Fitowa ta yi daga wanka sanye da rigar wanka da hularta, ta je gaban dressing mirror ta zauna. Ta yi zugum ta kasa aiwatar da komai, domin har yanzu jinta take ba daidai ba. Ta dai samu sauƙi dangane da abin da ya yi sanadiyyar sumewarta. Ji ta yi an turo ƙofar ɗakin an shigo, ta yi dubi ga mai shigowar ta ga dakta tare da wata a bayanta. Ta yi saurin gyara gaban rigar wankan ta juyo da fuskarta tana amsa sallamarsu. Masha Allah, jiki fa ya yi kyau bestie, kin ga surukar tawa ras. Cewar A Mamman. Dakta ta yi dariya ta ce ai fa alhamdulillah jiki ya yi kyau. Allah ya kiyaye gaba, ya ƙarfin jikin naki? Ya ƙarfin jikin naki Indon Bature? Ji ta yi wata masifaffiyar kunya ta kama ta, ta sunkuyar da kai tare da rufe fuskarta da tafukan hannayenta. Au, wai kunyar mu kike ji ne Indo? To kar mu yi haka da ke. Dan ni idan ta kama ma har ƙawance sai in yi da ke, babu zancen surukuntaka. Ke dai an yi uwar kawai, cewar dakta. Yo mene ne a ciki? Na zama ƙawar ƙan nawa ma balle ita mace 'yar uwata. Kin ga mai suna, kar ki bar wannan bafulatanar ta cusa miki baƙauyiyar kunya. Ki ji kamar ke ƙawata ce, kin ji? Indo dai ta ƙi ɗago da kai balle ta amsa musu har suka gama wannan chapter suka sako wata. Ta ma kasa gaishe da su, dakta ta dafa kafaɗarta ta ce baby, Abinki da abokansa sun zo duba ku ɗazun kina bacci. Ya dai ce a gaishe ki da kin farka sannan kuma a miki albishir da dawowar Granny da mominki a gobe. Murna ne ya sa ta ɗan ɗago kanta ta ce Abi, i amma yayanki kam sun gaisa da shi ɗazun, shi ma ya shigo ya ce min kina bacci. Ta gyaɗa kai kawai tare da jan yatsun hannunta tana tunano kalamansa da ta fara ji a lokacin da ta farko a gadon asibiti, yayin da yake kallon cikin idanunta. Indo, da wani abu ya same ki da gaske, da ruhina ya ƙaurace wa gangar jikina zuwa ranar da babu ta biyunta. Ina mai tabbatar miki da cewa da ba zan sake rayuwa a wannan duniyar ba. Babu wani rabo nawa da zai saura daga cikin numfasawar halittu a wannan duniyar. Da na ziyarci kushewata a silar rashinki, ke ce Malik gaba ɗaya. Zuciyata ba ta gushe ba tana bugawa da ambatonki tsawon shekaru. Tana tattalin ƙaunarki tare da ruruta da haɓaka ta. Ta yaya zan iya samun bugawar zuciya da babu ke a rayuwata Indo? Na gode wa Ubangijin da ya tsawaita min rayuwarki domin in rayu. Waɗannan kalamai ne da bata taɓa jin su ba kuma a gurinta kamar tamkar lu'u-lu'u suke da zinare, ba za ta taɓa mance su ba a gaba ɗaya rayuwarta har zuwa numfashinta na ƙarshe. Zuciyarta tana ƙaunar Sa'id sosai amma yaya aka yi take jin wannan ƙaunar tamkar da ita aka yi wiring na jikinta. Ji take tamkar ya zama dole idan tana numfashi ta yi soyayyar baturenta. Wane irin ƙauna ce wannan? Kina buƙatar wani abu ne baby? Ta ji muryar dakta ta katse ta. Ta girgiza kai ta ce a'a mama, idan ina buƙatar wani abu zan yi magana. Yawwa 'yar kirki. To shi kenan, bari mu bar ki ki shirya ko? Ta yi shiru tana jan yatsu, dakta ta ja hannun A Mamman da take ta tsokanarta suka fice. Ta sauke ajiyar zuciya ta tashi daga gurin ta wuce kan gado ta kwanta da kayan jikinta. Ko damunta ma ba su yi ba, sai hularta da ta zare ta yi wurgi da shi. Jikinta ne kawai take ji yana mata nauyi. Ta ɗau minti 6 zuwa 7 a haka sai ta ji an sake shigowa ɗakin, sai dai ta kasa waigowa. Kasancewar ta ba wa ƙofa baya ne. Da bayansa ya maida ƙofar ya rufe, ya harɗe ƙafafunsa yayin da hannunsa na dama ke riƙe da wayarsa da ya kara a kunne. Hannunsa na hagu kuma yana cikin aljihun wandonsa, blue shirt da green three-quarter yake sanye da su. Ya ƙara haske ya ƙara dawowa samɓal da shi saboda ‘yar jinyar da suka yi. Abi, idanunta biyu ne a yanzun. Ya ce a cikin wayar tare da kiran Air Marshal da irin salonta. Saurin juyowa ta yi tana jan abu za ta rufe jikinta suka haɗa idanu, ya kau da kai gefe. Irin ya basar ɗin nan, duk da ita yake kallo. Irin na ina matuƙar ƙaunar wannan halitta. Ka miƙa mata wayar.
To, ya ce tare da nufarta ba tare da ya mata magana ba, ya zauna a bakin gadon ya miƙa hannun shi. Ya kama bargon da ta rufe dukkan jikinta da shi ya janye rabi. Ya kai wayar jikin kunnenta ya ɗan kau da gashin da ya rufe kunnen. Ya yi magana da wata raɗaɗɗiyar murya, "Abi." Ta yi saurin janyo bargon ta sake rufe jikinta ta maida kallonta ƙasa-ƙasa. A ɗan shagwaɓe ta ce, "Abi, baby na, kin farka?" "Eh, me ya sa ba ka tashe ni ba, Abi?" "Saboda so nake autata ta samu hutu sosai. Yanzun ma labari mai daɗi zan ba ki, shi ya sa na matsu na ce a dubo min ke ko kin tashi. Ba na son ki samu wannan labari a gurin wani bayan ni babanki." Ta yi murmushi ta ce, "Labari mai daɗi kuma, Abi? Zuwan Mommy da Granny?" "A'a." Ka kama Shekau ne ko ka kashe shi? Ya ƙyalƙyale da dariya ya ce, "Ko ɗaya, baby na, saka wayar a hands free sai ki fi jin labarin da kyau don albishir ne." A hands free? Ta ɗan saci kallon Bature da ta ga ya kafe ta da wani irin kallo da ya ƙara wa jinin jikinta gudu yayin da zuciyarta ta narke. "Eh, idan kin saka ki sanar da ni." Ta sake satar kallonsa sannan ta buɗe muryar wayar ta ce, "Abi, ai sai ka sa a kasa kunne ana sauraron mu. Na saka." Ta ƙarashe a shagwaɓe. Ya san da Bature take yin gugar zana, don haka ya murmusa ya ce, "Kar ki damu da wannan. Yanzun dai ban hankalinki na ba ka." Ya yi gyaran murya ya ce, "Ina mai farin cikin sanar da autata cewa na riga da na damƙa ki a karo na biyu zuwa ga amintaccen hannun da na same ki tun farko. Hannu mai tausayi da jin ƙai, hannun da ya san darajarki fiye da kowa a duniya har ni kaina. Hannun da duk tsawon lokaci da sauyawar yanayi ba zai bar hawaye su zubo daga idanunki ba. Baby, na aurar da ke ga amintaccen da ya dace da ke, kuma ya cancanta da ke, yayanki Malik. Yanzun ke matarsa ce kamar yadda shi ma ya kasance miji a gare ki." Ta waro idanu za ta yi magana ta ji hannunsa ya karɓe wayar. Ya fara magana da Abi. "Ina sake jaddada godiyata a gare ka, Abi. Na gode ga dukkan alheranku gare ni. Allah ya sa sakamakon hakan a gare ku aljanna ce. Alfarmar sunayen Allah gaba ɗaya." "Amin amin, Malik. Amma dai ba na son godiyar nan, kar ka sake gode min. Ka ɗauka dukkaninmu five alive, Abdulmalik ne a raye, ka ji ko?" "To Abi, yawwa, sai anjima, sai anjima." Ya ce yayin da wayar ta katse daga gurin Abi. Ya dawo da kallonsa kanta, ya ci sa'ar kama ta tana kallonsa, suka ƙure juna da idanu na minti ɗaya. Ya ɗaga mata gira tare da yin murmushi, ta yi saurin rufe dukkan jikinta har da kanta da bargo. Zuciyarta tana harbawa fat fat fat. Ya kika ga rabo? Haka yake bin mutum tamkar ajali, yanzun dai ya tabbata. Dakon soyayyar shekaru 10 ba dakon banza ba ne. Sai na ga wannan sakaran da matarsa mai kama da tukunyar gidan biki, wai ya zo gaishe ki. Na ce haƙiƙa dole ya zama kullum a furucinki, saboda kamar da yake yi da mata, ba wai masoyi ba ne wannan, ƙawarki ne. Sai na ji haushin kaina ma da na dinga ɓata raina a kan mai siffar Daudu. Chai, Sa'id ko? Har yanzun fa kishin ke damunsa, saboda zuwan da Sa'id ya yi gaishe ta. Ta ɗan janye rufin fuskarta suka haɗa idanu, ya sake ɗaga gira, ya dunƙule hannunsa ya kaɗa harshensa ya ce, "I, yanzu kuma babu wani sauran iya yi domin ƙwace goruba a hannun kuturu abu ne mai sauƙin gaske." Ta jefa masa wani kallo ta ɓata fuska ya ce, "Ba ki so hakan ba ko?" Ta yi nufin rama wa Sa'id cin mutuncin da ya mata, don ko ba komai shi ɗin tamkar ɗan uwa yake a gurinta, don haka ta gyaɗa masa kai ta ce, "Ban aminta da wannan auren ba, saboda ina da zaɓi, ina da zaɓi sa. Shut up." Ya banka mata harara ya tashi tsaye ya ɗauki wayarsa ya juya zai fita. Sai kuma ya dakata yana riƙe da ƙofa ya ce, "Sai ku yanke shawarar cinna wa kanku wuta, amma idan kuka sake, ya juyo da gaggawa ya koma gadon ya fusgo ta daga cikin bargon. Ya damƙi kafaɗunta ya zuba mata idanunsa da bala'in kishi suke ciki. Ya ce, "Kar ki sake furta sunan shi a gabana ko a bayan idanuna. Kar ki sake na ce. Idan na sake jin sunansa a wannan bakin."
Ya damƙi lips ɗinta duka biyun ya matsa da ƙarfi. Ta yi toshashen ƙarar da ya tsaya a cikin bakinta, don kuwa bai fito ba saboda bakinta da yake damƙe. Ya saki bakin tare da auna mata wani hararar, ya juya ya fice, ya banko ƙofa. Ƙofar ta bi da kallo tana murmushin da yake fitar da annuri daga idanunta. Sai kuma ta lumshe idanunta tana shafa lips ɗin da suka yi ja. Saboda matsuwar da suka yi, ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Abi, thanks for everything." To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare.